الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 3 ga watan Sha'aban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 29 ga watan Afril shekara ta 2017. Wannan shine kasan na tara daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Taisirul Wahhab fi ilaji zahiratul irhab ala dawi sunnati wal kitab, tashkhisu da wa wasfi dawa, wallafan ma'ali Sheikh al-Ustaz Doktor Abdulrahman bin Abdulaziz As-Sudais, الرئيس العام لشؤون مسجد الحرام ومسجد النبوي، إمام وخطيب المسجد الحرام. Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Wannan littafi, kamar yadda muka sani, yana mana bayani dangane da hanyoyin da za a bi wajen magance bala'i da musiban duniya na yau, ma'ana ta'addanci da fitina irin na Khawarij da wasu abubuwan da ke faruwa da suke makalewa cikin waɗannan rigunar wanda ba su ba ne. An gano wannan da kyau ko? Malam ya ɗauko mana bayanan abubuwan da ya kamata kuma ya dace a ce shugabanni sun yi ƙoƙari sun yi, wanda idan suka yi waɗannan abubuwan, labarin ta'addanci ma ba za a ji shi ba, ballantana ya faru har ya buwaye jama'a, kwata-kwata ma ba zai faru ba. To bayan da malam ya lissafo wasu daga cikin waɗannan abubuwan, sai ya ce wa tilkal muqawwamatil hayatiyya wasiwaha. Kun ga waɗannan abubuwan? To su ne waɗanda suke ƙarfafan tsantsa da asalin rayuwa da kuma ma wasu abubuwan da ma ba ambata ba, wanda nan gaba za a ambace su. Muddin abin da muka ambata a baya shugabanni suka tsaya suka yi su keke da keke, to sun yi abin da zai ƙarfafa rayuwar al'umma. Wannan al'amarin ta'addancin sai dai ya zama labari. To irin waɗannan abubuwan, malai ce mimma ya tsolo zikiruhu, in aka ce sai an ambace su to abin zai yi tsawo. An gani? Ya tsolo zikiruhu, ambatan shi zai yi tsawo. Saboda haka shugabanni su kula da waɗanda aka faɗa da wanda za a zo a faɗi nan gaba, domin ba lissafo matsalolin kaɗai wanda su suka haifar da ta'addancin za a ta yi ba. Domin gaskiya wannan sakaci da abin da shugabanni suka yi, al'umma suna cikin halin wahala da yunwa da kunci da wahalar rayuwa ta yau, wallahi shi ya saka cikin wannan fitinar. Malam sai yake cewa qaddamahu nabiyullahi Ibrahim fi du'aihi. Waɗannan abubuwan da su ne abin da ke tabbatar da rayuwa kuma su ƙarfafa rayuwan, Annabi Ibrahim ya gabatar da shi a cikin muƙaddimar addu'an shi, wa tadarru'atihi alaihi, da kuma irin yadda ya ƙanƙan da kai ya mika ƙoƙon baran shi wurin Allah. Wa ala nabi malice alaihi wa ala nabiyina assalatu wassalam, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da kuma annabinmu. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah madaukin sarki ce Annabi Ibrahim ya yi addu'a da cewa wa iz qala Ibrahim rabbi ja'al haza baladan aminan. Allah ka sanya wannan gari na Makka gari ne wanda zai rayu cikin aminci. Kaji matakin farko kenan. Yanzu baka cikin kwanciyar hankali, kana cikin musiba, aka baka tsire, za ka ji garɗi da daɗin tsiran nan? Ƙarshen ta ma aka manta inda yake. To yana daga cikin shugabanci sai an tabbatar da aminci cikin al'umma. Kuma kakkare na wai matsala iri kaza da ke faruwa, komi sai an hana komi, hatta wannan yawa cewa can banza da 'ya'yan musulmi, 'yan mata da samari suke suna fasikanci iri-iri, sai an hana wannan abu.
Domin babu uban da zai so a ce gashi an kama 'yar shi fasika ne, har abada aminci ya ƙare ga wannan ubar. Amma me ya saka ta wannan abun? Mun faɗi a baya. An gano wannan? Babu mahaifin da zai so a ce ga ɗan shi an kama shi mashayi ne, yana ɓata 'ya'yan mutane, yana ɗauke-ɗauke. An gane? Idan ka ji iyaye sun koma suna goyon bayan 'ya'yansu bayan sun san 'ya'yan nasu ba mutanen kirki ba ne, suna ɗiban kayan jama'a, to wallahi azim, abin da ke haifar da wannan talauci ne, yi masu yankan ƙauna. Don in ka ga uwa an kama ɗanta ɓarawo ne, ta je ta belin shi ko, akwai abin da yake kawo mata ne. Ya kawo da kusan wannan. Ina ta kauce ma faɗin wannan, to amma lokaci ya yi na faɗa. Akwai abin da yake kawo mata ne. Ba wai in yi satan zai ce, "Mama, ga abin da na sato, ke kuma ja kaza." Bukatunta ne da kullum yana yi. To in an kama shi satan, ko ta san satan yake, za ta kare shi, za ta yi belin shi. Amma yau ta san tana samun rayuwa cikin sauƙi, za ta goyi bayan wannan ɓannan? Yana samun rayuwa cikin sauƙi, zai yi wannan ɓannan? Al'umma za a zauna cikin aminci ko ba a zauna ba? Allah sai hana wannan abubuwan. Da yawa daga cikin iyaye sun san 'ya'yansu 'yan mata fasikai ne, karuwai ne, zina suke zuwa suke samu abin da suke kawo musu, sun sani. Amma talauci ya sa su suka yadda da wancan fasikancin, da wancan lalacewan tarbiyyar, da wannan ɗauka-ɗaukan da suke ɗauko ma kansu na musiba. Sun yadda, sun amince saboda mugun talauci. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Shi yasa Annabi Ibrahim da ya addu'an aminci sai ce, "Warzuk ahalahu minas samarat." Allah ka azurta mutanen wannan gari da abinci. In ka ji an nemi samarat, lemu, ayaba, apple, wa wa, abinci ya ƙoshi, an samu abinci an ƙoshi ne. Mun gano wannan? To Allah, Annabi Ibrahim ya roƙe shi da cewa a samar masu da samarat. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani cikinsu da Allah da ran tashin alkiyama, ya samu sassauci 100%. Yanzu an waye gari garin Makka da Madina duk musulmi ne, kuma ka je ka ga yadda suke cikin aminci sakamakon wannan addu'a na Annabi Ibrahim, sakamakon tsayuwan da suke akan bin dokokin Allah da kare haƙƙin bil'adama. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Mala ya ce, haza ma a takrimi a shari'a lil insan, duk da irin yadda shari'ar musulunci ta girmama ɗan adam, wa mu'amalatan wasu lokan, irin yadda shari'ar musulunci take mu'amalantan ɗan adam da yadda tsarin ta yake yin daidai da tunanin shi da hankalin shi, wa naf'an, da kuma zuwa mai da amfani, wa taƙadiran, da kuma kimanta shi da martaba shi. Jama'a, kun ga wannan shine tsarin da ya kamata a gudanar da gwamnati. In aka yi haka, ta'addanci ba zai samu ba. Dole ne ya kasance hukuma tana mu'amalantar ɗan adam mu'amala da yadda hankalin shi da wayen shi da ilimin shi yake. Yiza Sayyidina Ali yake cewa an umarce mu mu gudanar da al'umma gwargwadon yadda za su gane, gwargwadon yadda za su fahimta. Idan ka je ƙauyen ƙayo da 'ya'yansu ba su taɓa zuwa sakandare ba, ka ce za ka yi masu bayanin da ake tara da katira a jami'a ake masu, ko ka zama wawa. Ba ka gudanar da mutane iri ɗaya. Idan kun zauna a taron ku na majalisar jiha ko na ƙasa kun yi magana ku, to in kuka fito za ku yi ma mutane jawabi, ku samu mai hankali da kan gado. In kuma shugaban na da natsuwa, in zai yi kotu ya san kalmomin da zai magana da talaka, don ya sa a cikin talakawan na akwai wanda sun girmi uban shi ma. Haka ne, suna jin wata magana ce, "Wannan yaron Allah ya tsine mai albarka, mun zaɓe shi ne mana haka." Kaga wannan tsinon sai ta bi shi wallahi. Sai ka san magana da za gaya mashi. Yanzu shi mai tsinon kuma ya shiga bala'i, saboda bai halatta ya tsine ma shugaban shi ba, kuma ya yi. Jama'a, kun gane wannan magana da kyau? Sannan a mataki na gaba, wajibin shi ne ya kalli abin da ba zai matsa ma rayuwarsu ba. Domin a cikin inda yake mulka da inda jawabin shi zai je, ina fatan har da ƙauyuka ai. Eh, Ya san ƙauyawa yadda ake magana da su daban da yadda ake magana da 'yan birni, yadda ake magana da waɗanda suke rayuwa a ghetto daban da yadda ake magana da wanda ke rayuwa a GRA. Haka ne? Ya kamata ya san haka. A ghetton ma yadda mai kuɗi zai ɗauke maganan daban da yadda wanda yake rayuwa da ƙyar zai iya jinta ya ɗauke ta. Dole ne sai shugaba ya zama yana da kan gado da tsari. Shi yasa shugaba na arziki ba a son shi ya yawaita magana. An gane? Ba a son shi yawaita magana. In ga shugaba ya yawaita surutu ko, to sakare ne. Magana kaɗan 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 yake yi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Amma ba ga mutum kawai ya naɗa kanshi da gammu, duk inda surutu yake nan yana magana yadda ka san suda. Ku cire shi ku aje shi gefe, je ta surutun da 'yan siyasa. Haka ya kamata ya dan mai martaba mai mutunci irin wannan ba komai yake sa bakin shi a ciki ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ba komai yake sa bakin shi a ciki ba. Akwai abin da babu ruwan shi da shi, ko da ruwan shi sai ya sa wasu su yi, amma ba shi ba. An gano wannan? Ya zama yana da tim na wata ƙungiya da ya kafa wanda ba a san alaƙan shi da su ba, wanda abu na faruwa sai ya sa su yi. In an je taron manya sai ce, to ba ku ji abin da su wani suka faɗi ba, sai ya kara wannan a taron isu isu. Amma shugaba ya je a sa shi a Facebook, a sa shi a Twitter, ya je jawabi ya ɓarko maganan da yaro talaka jahili zai yarba magana ya faɗi kaza. Duk bai kamata shugabanni zama suna wannan ba. A shugabanci na tsari na Islama, shi sa annabi ya zama ya fi kowa fasaha, huwa afsahu man nataqa bidhat. An gano wannan da kyau ko? In yi magana dole zaka ji kai, wannan sunan shi Rasulullahi. To duk wanda ya zama shugaba haka ake son shi ya zama ya iya tsari. Ba kana magana ka ɗauki kowa sakare ba ne, maganan ka ce ita ce kaɗai abin da ya kamata ya aiki da ita a kalle ta, saboda kai a dole mai tunani ne da hangen nesa. Kar wanda ya wannan, in ko kai ko za ka sha mamaki. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Ya ce wa hifzan li huquqihi, sannan duk wani haƙƙi na talaka fa sai shugaba ya tsare shi duka duka, duk wani haƙƙin shi sai an tsare mashi shi tsaf. Kada a ɗauki waɗanda za su zama suna gudanar da aikin gwamnati ya zama suna wahalar da talaka ba san alfarman shi ba. Ya zo ya ce masa, jama'a kun ga abinci ma fa da ƙyar na samu, da Allah wannan abin da kuka zo da shi ku bar shi sai zuwa lokaci. Sai ce to ba matsala, fa nazaratun ila maisara. Haka ake matalaka. Amma baka ji labarin doka ba, eh, sai ya aiki akan ka yau yau ɗin nan, kaje sai ka ce su suka yi ka. To wannan abin in ya tunzura ka, za ka shiga gida kana faɗi kila gaban iyalanka, hankalinka da hankalin matanka in sun iya shanye wannan sun ɗauke shi, kar ka ɗauka ƙaramin ɗanka ba in ya ji zai iya ɗauke wannan abubuwan. In ya fita dandali wajen tattaunawa isu isu, wannan ya ce shi ma an tozarta su, wannan ya ce shi ma an wulaƙanta su, wannan ya ce an masu kaza, sai shaiɗan ya ce to ku rama mana. Jama'a mun gano wannan da kyau, ku ɗauki mataki mana. Dan me ba zai shirya masu wata ƴar ƙaraman darin nadawa a cikinsa ba? Daga nan sai ya fara harzuka matasan nan, ya fara tunzura su, sai kaga sun koma suna ɗan maganganu, sai ga mutanen irinsu a wata unguwa su ma masa haka, waɗancan su ma a wancan yankin an masa haka, sai ka rasa gane yanda aka yi suka haɗu. Shaiɗan ne. Yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrifal qawli ghurura. Musamman yanzu ma akwai wannan tashar da suke kira wai tashar sadar da zumunci. Kan kai haka sai su haɗa tsiyan da waɗancan da suke taruwa a ɗakin can a wancan wajen, wai su gwamnati ko sun bar zaman lafiya kuwa. Waɗannan da aka kasa kiyaye haƙƙinsu ko sai sun tada masu da fitina. Ina fatan kun gane wannan. Kuma wannan abun ko kakku ɗauka wai sai inda talakawa kaɗai suke. Mafi yawancin wasu tsiyan da ake shirya da 'ya'yan manyan ake yin shi. Kuma sannan manyan da su kansu za ka zo ka ji a cikin karatun yau ko kuma na mako mai zuwa, za ka ji akwai masu rura wannan abin cikin manyan ne, don suke sponsoring. Yasa matsa da bincike abu dai zai bayyana. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To sai mala ya ce wa ismatan lidamihi, sannan duk abin da za a yi a zo da abin da zai ba da kariya ga jinin ɗan adam. Iz bil insan ya amurul kaun, saboda duniyan nan ba a iya rayar da ita ta zauna sai da ɗan adam. In ba ɗan adam na akwai abin da za ka iya yi ne? To don me za ka matsa mashi? Duk ka gama yin titin, In ba ɗan adam ɗin da zai hau, mai amfaninta? Me yasa baka je dajin Falgore kayi ba, ko a je dajin Yankari? Kun gano wannan da kyau ko? Amma ake a cikin jama'a. Ashe ana yi ne don wa? Don su jama'an su amfana. Jama'ar Annabi, kuna gano wannan da kyau ko? To sai malam ya ce wata timmu masalihul ibad, ta hanyar kula da waɗannan abubuwa ne maslahohi na bayi yake cika tsab, wa tantazimu hayatihim, sai rayuwansu sai zama ya tsara cikin tsari. Qala Allahu azza wa jal, Allah madaukin sarki ce, walaqad karramna bani Adam. Hakika mun mutunta, mun karrama, mun kimanta, mun mutunta bil adama. Wanda ya yi shi ya faɗa haka a kan shi. Who are you? An zaɓe ka shekara 4 ne ba, kamar hawa tasi ne, in dai aka zo bus stop baka sauka ba ko sai ka ƙara kuɗi. Haka ne, shekara 4 na yi to an iso bus stop. In kana son ka ci gaba ko sai jakanka ta motsa. Haka to irin wannan mulkin na je kana yi ka shi ne aka matsa matalakan wanda Allah da ya yi shi ya ce ya girmama shi. Jama'a, waɗannan abubuwan ba daidai ba ne wanda ake yin su. Kuma shawaran da muke badawa shugabanni, kar su kalli ko su ji waɗannan bayanan su ga kama ana wulaƙanta su. Ana gaya muku matsalan da wanda Allah ya kimanta shi, in ka tozarta shi ko sai ya shirya maka tsiya ta ƙarƙashin ƙasa. An gano wannan da kyau ko? A baya ba mun ba da shawaran yadda ya kamata a yi da barayin shanu ba, dan an daidaita da su sun aje makamai ko sun yi kaza ko ai an yi matsala ai. Har yanzu an kashe macijin ba a sare kan shi ba. In aka yi haka sai a sai shanun sai a ba su, sai ci gaba da kiwo, a samu kuɗi a ba suna sana'a suna kiwo, ba za su ƙara yi ba. Amma har yau Bafulatani in ya wuce ga shanu can tun yana haka wani zai ce ko ba mu koma ruwa ba, daga nan su koma. Amma ya ga yana da shanu guda 20 da a gidansu bai da ko guda uku, wallahi ba zai so a yi wancan abun ba. Ina fatan kun gane wannan da kyau. Duk musulunci yana da yadda zai yi da kowa, to amma an raina musuluncin ne. Wasu ma sun ce malaman musulunci ma ba abin da za su iya kawo masu wanda za su amfana in ba ruɗani ba. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To shine sai mala ya ce wa hamalnahum fil barri wal bahar, jin da muka ɗauki ɗan adam yake yawo a tudu da teku. Allah kenan. Kaga waɗannan motocin da Allah ya ƙaddara su samu, da waɗannan kekunan da babura da jiragen ƙasa da jiragen sama, wallahi Allah ya yi ne don ya girmama ɗan adam ya hutar da shi. In ba ɗan adam ba, ba wanda zai haɗa jirgin ruwa ya shiga a tafi lafiya lau. Allah ya bar ruwa katta nutsar da jirgin ruwa ne, Allah ya saboda ɗan adam ya shiga da kayan amfanin shi. In ba don wannan ba, Allah ba zai bar kawai ka ɗora wani katako a kan ruwa ka haye ka tafi ba. Allah ba zai bar wannan ba. Kana hawa zai nutse da kai. Jama'a mun gano wannan? Wallahi saboda kawai ɗan adam ya mora ne. In ɗan adam aka waye gari ya daina cin moriyan abin da ake a teku gaba ɗaya ko ba wanda zai ƙara ɗaura ma jirgin ruwa kaya ya tsaya, wallahi zai nutse. Yanzu Allah da ya ɗan adam yi wannan ayyukan saboda amfanin ɗan adam, kai ka zo kawai don ka samu mulkin je ka na yi ka, ka matsa ma ɗan adam, za mu maka kaza, za mu maka kaza, za mu doka iri kaza, za mu kaza, za mu ka. Sai ka ce in ya hau kujeran daga nan shikenan kuma ila yawmut tanadi. Ba a haka. Dan abin tausayi duk waɗannan masu zara idan da barazanan iskan ko ka jira su nan da shekaru 6 masu zuwa sai sun zama abin tausayi cikin talakawa. In da sai an tsare masa hanya su wuce, su za a tsare wasu su wuce. Me naka na takura mu talaka? Yanzu me amfanin yau ga wasu sun yi mulki sun sauka, talakawa na bin su da zagi da jifa? Me amfanin wannan? Kuma tun da aka fara wannan abun ko, to ka ce Allah ya kyauta. Wallahi ba malamin da zai iya wani wa'azi wannan abin ya tsaya sai dai Allah. Tun kafin abin ya faru a yankin ku, ku san yadda za ku gyara zamanku da gudanarwanku. Kafin wannan musiban ta zama abin da za ta zama. Dan yanzu waɗannan da ake jifa ake kaza, ƙoƙari za su koma gefe su fitar da 'yan daba.
Yadda idan masu jifan sun yunƙuro, 'yan daban su ma za su yunƙuro. Kaga yanzu an yi maganin Boko Haram a wani hannu da masu satan shanu da masu garkuwa da mutane, in ma ya yiwu an yi maganin kenan. To nan kuma cikin gari gashi an haifar da wata ƙaramar Boko Haram. Saboda in aka jefe su, wancan za su ɗauki mataki, za a yi karan battan makamai, su shugabannin za su tafi, za su haifar da barazanar ta'addanci tsakanin talakawa isu isu. Jama'a, mutanen sun taɓa zama alheri kenan? Kuma wannan abin da na faɗi ko ku rubuta ku aji, abin da wannan fitina yake haifarwa kenan. Ɗan adam ba a wulaƙanta shi, ɗan adam ba a tozarta shi. Duk wanda ya san za a yi mai irin wannan cin mutuncin, zuwa ya kamata yi ya zauna da wakilan mutanen nan, me ya kamata a yi cikin mutunci da muka ba da shawara a karatunmu na magana akan shugabancin can cikin mutunci. Masu ba su san wannan ba. Mala ya ce, akhil ƙari'il karim, ya kai ɗan uwa mai karatu ko mai sauraron karatu mai girma mai mutunci da daraja, ka sani wa min qadayal asr al-mu'arriqa allati ramatil insaniyya bi shararin kal qasar. Yace ka sani yana daga cikin issue al'asar, issue na duniya baki ɗaya, qadiyya wanda ya damu duniya a ko'ina a yau, al-mu'arriqa, wanda wannan abin yana girgiza amincin duk wani bil'adama, allati ramatil insaniya, wanda wannan musiban yana tumbuɗi ga ɗan adam bishararin, da wani irin tartsatsi na wuta kalkasar, yadda ka san wasu manyan gine-gine. Ma'ana wuta ne yake tumbuɗi yake tartsatsi wanda baka san yadda sanda zai sauko maka ba. In ka ce a wuri kaza ake ko, ka shirya zai zo wurinku. In ka ce kabila kaza ne, ka shirya zai zo. In ka ce addini kaza ne, ka shirya yana tafi a inda addini yake sabanin wancan. Yace shine bala'in duniya a yau. Wasdala bihal alam, kuma wannan abin yayi na so ko ina a duniya. Wala tazalu tajurru alaihi min alwailat warrazaya ma tabyaddu lahu nawasil wildan. Yace kun ga wannan bala'in, wala tazalu tajurru alaihi, ba zai gushe ba yana jawo ma al'umma min alwailat, bone da musiba iri-iri, warrazaya, da bala'o'i da musibobi, wanda ma tabyaddu lahu nawasil wildan, za ga ƙananan yara sun fara furfurewa da musiban shi. Yawmun yaj'alul wildana shiba, ai musiban lahira ya sa yara furfura. Yanzu sai ga ƙaninka ne sai ka ce sanni yaya haka, saboda musiban talauci da kunci da rashin rayuwa mai kyau, yaƙi da zaman ɗarɗar da firgici da razani. Yace shine fitinan ta'addancin da ya taso mutane a yau a duniya. Hiya, mala ya ce wannan fitina shine qadiyatul irhab, qadiyya na ta'addanci, wat tafjir, da tada bama-bamai, li ir'ab, saboda harzikawa da tsoratawa da tunzura al'umma, wa bassil khawfi wal hala'i, da yaɗa tsoro da razani cikin al'umma, wal rabi, da zaman ɗarɗar, wal faza'i, da firgici, fi kasirin min al a mafi yawancin garuruwa da yankuna na duniya. Karka ce yanzu ai an tasa Boko Haram waje ɗaya ne, yanzu ba sa cikin garuruwa, ba sa cikin kaza. Ba ka da hankali, ba ka san me kake yi ba. Har yau akwai wuta a ƙasa. An gane wannan da kyau ko? Cin da dai akwai sauran ɓarɓashin su a wani waje ko? To Allah shi kyauta. Dama bala'in kai ya faru, in ya faru addu'a da kuma bin matakan magance shi. Shine Malam Sudaisi ya ce wannan shine bala'in duniya gaba ɗaya a yau. Yanzu ga cikin wannan muƙaddiman an fara tunkaran wurin inda za a. Wa inna zalikal fikar, kun ga tunanin ta'addanci da ya shiga cikin mutane, almutanami, wanda wannan tunani na ta'addanci wanda ya mai da al'umma baya, al-mas'ur, Wanda ake ƙara rura shi. An gane? Duk al'umman da ta yadda ta'addanci ya shigo su ko, to zai sa al'umman nan bacci. Al'umman ta koma baya. Ka kalli duk inda ake rikicin ta'addancin nan, al'umman ta koma baya. Sannan a gefe guda akwai waɗanda suke su ne almusa'ir. Mun gane? Almas'ur, waɗanda su ne suke mai rura wannan wutan da a zazzala shi. Akwai masu wannan abu, amma malam zai faɗe su a cikin littafin nan. Almusadimu li shari'atul islam, kuma an ƙirƙiri wannan abun ne da mara mai baya a gefe ɗaya don a rushe shari'ar musulunci. Wa rahmatiha, irin tausayi da tausasawan shari'ar musulunci a waye gari an ga bayanta. Wa ahkamiha, da tsare-tsaren shari'ar musulunci a waye gari ba su. Wa maqasidiha, da manyan manufofin shari'ar musulunci a waye gari an ga bayansu. Wa hidayatiha, da irin yadda shari'ar musulunci ke shiryar da al'umma zuwa ga turba ta ƙwarai a waye gari an dammara su. Kenan ta'addanci a duk sanda ya faru cikin al'umman musulmi, kun ji ta'adin da yake ma shari'ar Allah. Amma za ka ji to kuma ya musulmi suke cikin abin? Malam zai gaya maka yadda ake farauto su da yaudaro su. Kuma mun faɗi wasu a baya: miyagun shugabanni, zalunci, kama karya, ƙin jin tausayinsu, ƙin yafe musu, ƙin kaza, ƙin kaza, da yana haifar da wannan abu. Malam ya ce almunawi kulli qiyamil khairi wal wi'am. Wannan ta'addancin yana rushewa da zaizaye duk wani ginshiki na alkhairi da kowace katanga aka tsayar na gina al'umma a rayuwarsu. In ta'addanci ya shigo zai ragargaza wannan. Wa mabadi lijtima al'atuf, sannan da ƙyar aka iya tsunko abin da ya haɗa al'umma wuri ɗaya suka dunkule suna ta'awun alal birri wa taqwa, in ta'addanci ya zo zai dammara wannan zamantakewa da wannan mutunci, zai ɗaiɗaita jama'a ya watsa su su fantsama duniya gudun hijira. Lam tamshi atharuhu tatabattanu uqula ba'd ash-shabab al-aghrar. Mala ya ce kun ga wannan abin yana faruwa shine lam tamshi, ba zai taba kunno kai ba asar na wannan ta'addancin, face sai an waye gari ta tabattanu uqula ba'd ash-shabab al-aghrar, sai ya shiga cikin kwakwalwan 'yan samari waɗanda aka yaudara, sun yanke tsammani daga samun arziki, sun yanke tsammani daga kaza, sun yanke tsammani daga kaza, sun yanke sai su ruɗu nan da nan sai su tabannin wannan abu. Wa man yagarruru bihim, da duk wanda zai ruɗu da su ya biye masu. Wa yaftilu lahum fi dharwati wal gharib, wanda za a waye gari ana ƙara tunzura su da turo masu da kuɗin ci gaba da abubuwan su fi dharwati, a ƙololuwan hukuma da ƙasashen Turai da waɗanda suke manya ne, wal gharib, da kuma waɗanda suke cikinsu isu isu daga ƙauye, sai a samu ba ƙauye tsohuwa tukub tana haɓakawa da taimaka mata ta'addanci. Za ka yi mamaki, sai mu zo cikin karatun. Kwanakin baya ba mun buga misali da guragu ba, da tsohuwa mai sai da dinkin da kuli, mai sai da dai suna yi. Sannan manyan taimakon manyan makamai na zuwa daga manyan ƙasashe, manyan ƙungiyoyi da kuma manyan ƙasa ma. Shi yasa Jonathan ya ce a cikin gwamnatin shi akwai su. Mun gano wannan da kyau ko? Shi kuma Obasanjo ce ya yi amfani da rikicin Boko Haram ne a matsayin ATM ɗin shi na zarare 'yan Najeriya. A yi magani. Mala ya ce wahum jami'an fi sakaratil batini, su dukkanin matasan da ke yin abin da waɗanda suka rudu da su da ake yaudara da duk gudunmuwan da goyon bayan da ake nuna masa suna da shi, suna cikin maye ne na ɓanna, ya amahuna, suna fagamniya a cikin shi. Wai za ƙila lahum, da malamai za su yi masu wa'azi su ce masu la tufsidu fil ardi, kar ku yi ɓanna a bayan ƙasa, qalu inna ma nahnu muslihun, za su ce ai su masu gyara ne. Ala, Allah ce ku saurara, innahum humul mufsiduna, ku ne maɓannata, walakin la yash'uruna, amma ba sa ji a jikinsu cewa su ɓanna suke yi.
Duk yanda ka gaya masa kai ɓanna kuke yi, wallahi ba za su gane ba. Za ce su masu gyara ne. Za su kashe mutane a masallaci, su kashe liman da ladan, su kashe mata da yara, tsoffi da marasa lafiya, su rusa masallatai da makarantu, kasuwanni da gadoji, makarantu da wajen hudodin jama'a. Duk wannan ɓannin idan suna gani, suna kallon me gyara suke yi. Ba su jin ɓanna suke yi. Mala ya ce wasa yatimmal qada ala tilkal afatil muhlika. Ya ce tabbas in Allah ya yadda za a ga bayan wannan bala'i mai hallakarwa bi iznillah, bi tadafurul juhudil alamiyya. Amma sai ƙasashen duniya sun ninninka ƙoƙarinsu, wa dauliya, da kuma ƙoƙarin da ake a cikin ƙasashe, wal iqlimiyya, da kuma yankuna. Iqlim kamar ka ce yankin Afirka, Asia, gaba. Kun gano wannan? Addauliya cikin gida, al'alamiya ƙoƙarin da duniya take gaba ɗaya. To wannan sai an ninninka shi. Wa mu'assasatil mujtama'il kafa, da kuma ƙungiyoyi na limamai, na masu wa'azi, na masu taimakawa, sai sun ninninka ƙoƙarinsu. Wal musharakati al-mumanhaja fi bina'i jilil wasati al-mu'tadil. Sannan kuma sai an haɗa ƙarfi da gwiwa wajen tada wasu 'yan tsaka-tsakiyar matasa waɗanda su ba su da wancan gurɓataccen tunanin, sannan kuma tunani na ƙauyanci bai shige su ba. Kenan in waɗancan a gyara suka wuce, waɗannan za su taso zama ba su da problem. Shine abin da muke gaya muku, yaƙi ba shine kaɗai ba. Shin an zauna an samar da wannan jil ɗin? Ana can ana ƙoƙarin gamsar da waɗancan, ana ƙoƙarin hana sabbi masu shiga, waɗanda suka ɗauki makamai kuma ana karawa da su. To a nan ƙasa kuma ana ƙoƙarin samar da jil al-mu'tadil. Kun gano wannan da kyau ko? Wanda su tsaka tsakiyan maɓannatan suke. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Wal mawatin salih, sannan su samu wuri lafiyayye. As-sa'i fi ilami sha'ani dinihi wa aqidatihi wa ummatihi, wanda zai zama as-sa'i ƙoƙarin shi shine ya haɓaka sha'anin addinin shi da aƙidan shi da kuma al'umman shi. Dole ɗan adam sai ya zama yana wannan. In ya zama yana wannan, ya yi nasara, ya tsira. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? In kana son ka yi nasara ga mutanen da suke da harkan addini a matsayinka na shugaba ko, in ka zo magana da su, karka ce muna ƙoƙarin za mu kaza, za mu kaza. In ka gama surutun za ka yi gada, za ka yi makaranta, za ka yi asibiti, ba ka ce za ka taimaki addini ba ko, aikin banza kake yi. Saboda addini shine a kan gaba a ga kowa, haka ne? Sai ka aje shi a gefe, sai ka ɗauko ka ce za ka gina kaza. Tunanin shi shine kanka kake ma da kai ɗan duniya ne. Allah ya tsare mana imaninmu. Jama'a, sakamakon ƙurewar lokaci nan za mu tsaya. Muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.